Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, in Allah da yau zamu nuna muku hanyar da mutum zai creating token ne na cryptocurrency. Gaskiya, kamar yadda mutane suke tunani, mutane da dama suna tunanin wayin creating token na cryptocurrency abu ne mai matukar wuya. So gaskiya ka sani, yin cryptocurrency gaskiya ba wai abu ne mai wuya, abu ɗaya ne zuwa biyu suke da matukar wuya a yin cryptocurrency. Ya kamata a ce idan mutum zai cryptocurrency nashi, ya kamata a ce mutum yana da kuɗaɗe masu tarin yawa idan kana so kai coins na gaskiya kenan, wanda coins ɗinka zai shiga manyan-manyan kasuwanni. Kuma ya kamata a ce mutum yana da investor, ma'ana mutane za su invest akan coins ɗinka, manya-manyan masu kuɗi wanda za su invest akan coins ɗinka. To amma in Allah yarda, mu muna so mu fara kawo ko hanyoyin ne, domin gaskiya ya kamata a ce kowa da kowa ya san hanyoyi da ake bi domin ana creating cryptocurrency. Ko da a ce ma kai da kanka ma ba za ka naka coins ɗinka ba. So amma kamar yadda kuke gani a yanzu, gaskiya za ga a harkar cryptocurrency gaskiya akwai scammers sosai. Akwai wanda suna token ɗin gaskiya kawai domin su scam mutane. So kai da kanka ma zaran ka kalan wannan token ɗin, ka san daman kawai an riga an yi su ne daman kawai a scam mutane, ka kenan ba za ka siya ba. To in Allah da akwai kalan wannan bidiyon sosai, muna son fara kawo ku su, duk da kayan da mutum zai creating token har zuwa yanda mutum zai sa coins ɗin shi akan PancakeSwap ko kuma Uniswap. So amma idan kuna son kallon wannan bidiyon, ku sa mana "kuna so, kuna so" a ƙasan bidiyon. In Allah da za mu fara kawo ku, wanda in Allah da yanzu bara mu shiga cikin bidiyon mu, wanda kuma wannan hanyar da zamu nuna muku hanya ce legit, wanda akwai manyan manyan token ma wanda a yanzu mutane suna buy and sell na coins din, kuma su ma ta wannan hanya aka yi su. Gaskiya wannan babban hanya ce wanda ana creating coins na cryptocurrency a cikin ta, wanda yanzu in Allah da kawai zamu dan nuna muku ne, ba za mu muku bayani ba ne akan shi, kawai zamu dan nuna muku gani ne, domin a gaban ku zamu creating coins wanda yake under Binance blockchain, wato BEP20. A gaban ku yanzu zamu creating, za ku gani. So amma idan kuna so kai mu dan kawo kallon wannan bidiyon, sai ku sa mana "kuna so a kasan, kuna so, kuna so" a kasan bidiyon nan. Insha Allah mu kuma za mu fara kawo kallon su. Yanzu kai tsaye bara mu shiga cikin bidiyon mu. Da kai tsaye kamar yadda kuke gani, yanzu gashi ya ga yanzu mun riga mun yi creating token din mu. Gashi na ga mun sa mai suna Trust token, gashi nan TRS, gashi nan yana kan BEP20. Gashi da kan za gashi nan sa mana "wait for development". So wannan coins a yanzu bai riga ya gama ba. Wani zai gama riga mun yi sauri wannan abun, wani zai ɗauka wajen creating coins kamar yadda muka ga muku ba sauki amin, kamar yadda muka ga muku yin creating coins akwai sauki sosai. So gaskiya mu saukin da muke nufi ba kalan saukin da mutane suke tunani. Gaskiya akwai ɗan wuya, kamar yadda kuke gani, mu yanzu nan mun riga mun yi ne. So amma wannan coins din ba mu riga mun sashi a publish ba, inda za mu riga mu tura zuwa cikin Trust Wallet. So amma in Allah ya mu tura zuwa cikin Trust Wallet. Yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu bai riga gama ba, kawai mu nan mun dan nuna muku ne. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga coins nan mun sa mai total supply kimanin 10 million. Kamar yadda kuke gani, ga contract address na coins din kamar yadda kuke gani nan. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga shi nan coins din yanzu already bai riga gama ba. Yanzu wannan coins din ba mu riga mun gama mai aikin ku ba. So kawai nan mu kawai mun dan.
Nuna muku ne ku gani. Idan mutane suna son mu kawo kallon wannan bidiyon, in Allah tun daga farko har ƙarshen fara nuna muku hanyar da mutum zai bi domin shi ma ga ya creating coins na cryptocurrency. Nan kawai mun dan nuna muku ne kamar yadda kuke gani. Nan babban waje ne wanda mutum zai creating coins kamar yadda kuke gani, My Wish. Wannan My Wish din, kamar yadda kuke gani, na san mutane da ma suna jin My Wish, My Wish. So wannan babban kamfani ne wanda na san duk wani wanda yake sauraron shirye-shirye na Classic Coin za su ji an ce akwai wani babban kamfani wanda suna tafiya tare da Classic Coin. So dama shi sama muke ƙara ba mutane shawara gaskiya, domin kowa da kowa ya samu ya mallaka Classic Coin. So wannan shine kamfanin wanda za ku da ana ta ga My Wish, My Wish. Wannan babban kamfani ne wanda ana creating coins na cryptocurrency. Yanzu kamar yadda kuke yanzu gashi already mun riga mun yi, yanzu za mu gama aikin shi. In Allah da idan muka gama, za mu tura zuwa cikin Trust Wallet, kuma in Allah ya mu nuna ku za ku gani. Wannan kawai mun dan yi shi ne, ba wai mun yi coin mane coin aini a akwai mun dan yi shi ne domin mu nuna mutane, domin ku tabbatar yin coin na cryptocurrency gaskiya ba abu ne mai matuƙar wuya. Gashi kamar yadda kuke mun samu Trust token. Gashi kamar da kuke ni yanzu mun riga mun gama wannan coins din. So in Allah da idan kuna son kallon wannan bidiyon, sai ku sa mana kuna so, kuna so. Yanzu kai tsaye bara mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Assalamu alaikum.